وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
التكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjina na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci, Masjidu Abubakar As-Siddiq, da ke wannan anguwa ta Last Gate cikin garin Karmo a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun haɗu a yau muna 27 ga watan Ramadan na shekara ta 1443 daidai da yin hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, kuma ya yi daidai da 28 na watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2022 daidai. Mun haɗu a wannan guri ba don komai ba sai don rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma a yau a wannan masallaci mai albarka, wanda mun samu kusan wata ɗaya ana gudanar da darussa a ciki tare da 'yan uwa mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yadda mu buɗe karatun lafiya, Allah ya sa mu rufe wannan karatun lafiya. Yau rana ce ta rufewa, za ku ga ba a fara da wuri ba Kuma majalisin ya canza daga yadda aka saba, kuma akwai iyayenmu kuma malamanmu kuma shugabanninmu da mu gayyato domin su zo su ga ɗan irin karambanin da muke yi a wannan guri, inda muka yi kurakurai su wato ainihin fito da kurakuran, inda kuma muka yi daidai da mu da su mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin lada baki ɗaya. Babu shakka fara karatun da yau rufewa yana wato ainihin kama da wato duniya. Ita duniya dama kowa akwai ran da ya zo kuma akwai ran da zai bata. Kowa yana da farko kuma yana da ƙarshe. Da haka tafsirin da mu fara akwai ran da mu fara. Ina jin mun fara ranar Asabar 1 ga watan Ramadan. Gashi yau ko muna so ko ba ma so za mu rufe tafsiri. Saboda me? Saboda azumin ya ƙare ko zai ƙare. Yanzu yau kwanuka kawai suka rage mana. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan Ramadan ya ƙare. An gane? Kaga ko muna so ko ba ma so, lokaci yayi, dole kuma mu rufe wato ainihin ci gaba da wasu abubuwa da suke a gaba. Kafin ɗan takaitacciyar nasiha kafin zuwa manyan bakinmu da kuma malamanmu, ba lallai ƙila in samu damar kuma zagayowa in yi wani jawabi ba saboda ƙila lokaci. Abu na farko dai, ina miƙa cikakkiyar godiya ta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddari ni na gudanar da karatu a wannan guri a wannan shekara. Ba iyawar kowa ba ce, iyawar Allah ne. Kuma na taɓa yin karatu irin wannan kamar shekara 4 da suka wuce wa maza, a wata shekara a wata anguwa nan kafin ka kai Idu. Wannan kusan shine karo na biyu. Allah nake roƙo ya datar da mu baki ɗaya. Da haka wannan gaskiyar magana ni'ima ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda na faɗa ranar buɗewa, kowa ya sani da babanmu kuma shugabanmu Malam Muhammad Adam Shugaba shi yake gudanar da tafsiri a wannan wuri. Shugaba Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, yana kwance tsawon shekara 3 kenan yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan jinya da yake, Allah ya sa ta zama kafarar zunubansa baki ɗaya, kuma Allah ya kare masa imaninsa. Na biyu, bayan shi Malam Habib Alhassan ya ci gaba da tafsiri a wannan guri kusan shi ma shekara 2 ko wani abu makamancin wannan. A bara kuma babban malamin mu, limamin mu, Malam Idris Ibrahim ya gudanar da tafsiri. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu. Bana cikin jarabawa kuma sai Allah ya jarabce ni da zama a wannan guri, wanda na ambata tun ranar farko cewa jarabawa ce babba. Kujerar da irin waɗannan manyan malamai suke hawa su yi karatu, sai kuma a ce irin ɗan ƙaramin yaro a shekaru, ƙaramin yaro a wato ainihin karatu, ɗan ƙaramin almajiri na ƙasa-ƙasa kuma sai a ce shi zai zauna ya yi karatu. Kaga abin akwai nauyi ƙwarai da gaske. Ba don mun riga mun saba da giggiwa da tsayawa gaban mata ba, abin ba zai yi ba. Musamman a tara mata gaban ka irin wannan, kowace tana zazzare ma ido. Kaga sai ka ga ka a kasa. Akwai wani program da muka yi satin can, akwai wani ɗan uwa da bai saba ganin mata ba, haka sun taru. Tun da ya zauna har a tashi haka da kanshi, wai kunyan su yake. To kaga irin wani ce zai wa mata tafsiri kuma akwai tashin hankali. Gaskiyar magana akwai nauyi matuƙar gaske, musamman wasu kalmomi Kallon iyayenka da waye da sauransu, in dai ba ka yi tunanin kawai abin da zaka faɗa gaskiya ba ne, ba za ka iya ba. Kuma karantarwa ne. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin lada. Ina da wasu godiya da zan yi ga wasu keɓantattun mutane, mutum uku ajin farko, wanda sun taimaka mun a wannan tafsiri ta fuskar wato ainihin wasu mulahazat ko kuma wato ainihin wasu 'yan kurakurai da ya gudana a tafsiri, wanda na girmama su tsakani da Allah sama da kowa. Hatta maluma na da suka bani shawarwari yadda za a fara tafsiri, to su waɗannan da sun ɗan bibi suka bibiye mu kuma suka yi gyare-gyare, na girmama matsalar su sama da ta kowa gaskiya, saboda abu ne mai nauyin gaske ƙwarai, kuma abu ne mai wahala. Inda kun san wahalar da a sha da kuma wahalar da ake sha a karatun nan, da kun sha mamaki. Wallahi kafin na fara tafsirin ne waya da malamina da Sheikh Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, na ce da shi, to malam, ga nauyin da aka dora mana, kuma ga shi yan uwa mata ne za mu yi karatu da su, me za a ba mu na shawarwari da sauransu? Malam sai ya sa na nemi tafsirai kusan guda huɗu waɗanda da ba da su, waɗanda za su taimaka dole wajen bincike da kuma nazari wajen a isar da sako yadda ya kamata, musamman don a kauce wa kuskure. Da haka shi kan shi malam, ina fata Allah ya saka mai da mafificin alheri. Kuma kai tsaye wasu abubuwa in sun shige na kan kira shi ko in tura sako kuma a turo min da bayanai. Malam ya ba da gudunmawar shi sosai gaskiya, hatta shawarwarin surar da za a fara in an gama ta wace ya kamata, duka malam shi ya bani waɗannan shawarwari. Ya bani gudunmawa ƙwarai da gaske akan gudanar da wannan tafsirin da kuma yadda kuga ya gudana, musamman abu ne da mun yi shi social a media. Karatu a media yana da hatsari ƙwarar gaske, saboda yanzu nan wasu kurakurai na iya gudana wanda idan ba Allah subhanahu wata'ala ya tsare ba, sai ka samu babbar matsala. Ka zo ka kafa kyamara, ka kafa fitila, ka kafa waye, ka zo kai ta ɓanɓarma, kai ta lalata ayoyi, kai ta lalata hadisai, kana ganin kuma ƙoƙari kake yi. Shi yasa irin wannan dole sai ana bin shawarwarin malamai, ga abin da za a yi, ga kaza, ga kaza da sauransu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana gudunmawa. Mutum ukun nan, na farko akwai wani ɗan uwa wanda yana bibiyar mu, da mun sauke karatu audio da ya sauke ya saurara kuma ya tura shi duk inda ya kamata ya tura. Ya tabbatar mun har yankunan irin Ghana, wasu group group nasu haka da yana tura waɗannan karatuttuka namu wanda muke ɗauka yanzu haka. Dan bayan mun yi bidiyo kuma muna ɗaukar audio. To yana ƙoƙarin bibiya daga farko zuwa ƙarshe. Yana garin Ibada. Malam ana ce mai Malam Basiru Iliyasu. Tsakani da Allah kusan ya mun mulahaza ta kai guda uku a tafsirin, ya ji wata gaba da ya kamata ya kira ni a yi gyara ko kuma a yi ƙarin bayani, kusan gaba uku, kuma dukkaninsu mun gyara su a wannan tafsiri mai albarka. Da haka Malam Basiru Iliyasu, Allah ya saka mai da alkhairi. Daga Ibadan amma yake bibiyar mu, kuma in mun yi kuskure yake an karar da mu. Wannan ba ƙaramin abin godiya ba ne, kuma ni abin alfahari ne a gare ni ƙwarai da gaske. Na biyu, akwai shehin malamin da kuke gani shi a zaune, Malam Muhammad Nasir. Sometime muna karatun yana waje na sauraron mu, in kuma baya nan yakan buɗe data ya bi mu shi ma live. Shi ma malam kusan so biyu ko uku ma shi ma akwai wasu gaɓoɓi da ya ankarar da ni, ɗaya a cikin karatu, ɗaya a cikin tambayoyi, waɗanda aka wato ainihin gyara wasu gaɓoɓi wanda akwai buƙatar wato ainihin gyara su. Malam shi ma yana wannan ƙoƙarin kuma ya yi, kuma mun ɗauki wannan gyaran kuma mun gyara. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, shi ma Malam Muhammad Nasir, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da mafificin alkhairi. Malam, tun da kai kana gaban mu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Biyu na ukun su akwai wani malami na wanda shi kuma yana ƙasar Indiya. Shi ma akwai wata gaba da muke ƙoƙarin fassara a ajamiyun wa arabi. Shin Ƙur'ani zai zama a ajamiyun, ya zama wato ainihin manzo Allah zai zama ajami, Ƙur'ani ya zama balarabe, ko kuma shi littafin wato ainihin ya zama ajami kuma manzan ya zama balarabe? Wannan ayar mun kawo ta, bata cikin ayoyin tafsirin. Sai ya zama wajen fassara wato ainihin a ajamiyun wa arabi, shin manzo ya zama balarabe, littafin kuma ya zama ba ajami? Wajen wannan fassarar sai ya zama na yi kuskure wajen harshe, sai ya zama na fassara da cewa a ajamiyun wa arabi, yanzu zai zama balarabe kuma shi littafin ya zama ba ajami, ko wani abu makamancin wannan. Shi ma malam daga ƙasar Indiya ya ga kilif ɗin bidiyon, ya kira ya kai mana gyara, ya ce to wannan gurin akwai gyara a ciki. Shine Malam Zakariya Ishaq. Shi ma malam muna godiya zuwa gare shi, Allah ya saka mai da alkhairi. Sai waɗanda kila kuma su sun ji ba su iya gyaran ba, sun yi shiru. Da Allah ko da dai mun gama ne dai, ƙofar a buɗe take. Kaga wannan abin godiya ne, ka gudanar da karatu tsawon kwana 30 ba kaɗan, a samu kurakurai waɗanda ƙila ko 10 ba su kai ba, kuma za a yi awoyi ana surutu. Kaga wannan ai abin gode ma Allah maɗaukakin sarki ne. Da haka waɗannan mutum uku muna godiya zuwa gare su, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. A sannan sai malam muna maka barka da zuwa. Mun gabatar da godiya gare ka wata, amma dai za a ci gaba insha Allah. Sannan sai abin da ya shafi su ita uwar ƙungiya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin shugaba Zakariya Isa. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da gidan aljanna, Allah ya saka masa da alkhairi, tare da 'yan majalisar sa, musamman sakataren sa Malam Habib Alhassan, shugaban majalisar malaman sa Malam Idris Ibrahim da sauransu, waɗanda da goyon bayan su muka zo mu yi wannan karatu a wannan wuri. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kwamitin masallaci, waɗanda su ma da amincewarsu a gudanar da wannan tafsiri ƙarƙashin jagorancin malaminmu Malam Sani Dukko da 'yan majalisar su, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Sai ɓangaren ɗalibai da kuma 'yan agaji, akwai shugabanni na makaranta kamar ita shugaba Gwagwaladi Malama Khadija, ta yi ta kaiwa da komowa, Allah ya saka mata da gidan aljanna. Sai ɓangaren da'awa kamar ɓangaren su alaikum. Sai ɓangaren 'yan agaji, musamman da ɓangaren da'awa. In ka zo magana ɓangaren da'awa, dole a jinjina Mama Aisha, Allah ya saka mata da alkhairi, irin take komowa da fama da ɗalibai da fama da mata. Ta yi baƙin jini ƙwarai a gurin 'yan uwa mata. Allah maɗaukakin sarki ya saka mata da mafificin alkhairi, da ita da 'yan uwanta irin su kwamanda da sauransu wanda suke ta ƙoƙari, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Sai kuma wato ainihin ɓangaren 'yan agajinmu na JIBWIS, ƙarƙashin jagorancin Zaharaddin, mataimakin shugaba, wanda su ma sun yi ƙoƙari a wannan guri, sun ba da 'yan uwa 'yan agaji tun daga fara tafsirin nan har zuwa yau ana ta kaiwa da komowa. Ga 'yan agajinmu na Fitiyanu Musamman Hafsa tana ƙoƙari, kwamanda, Allah ya saka mata da alkhairi, da 'yan agaji na Jama'atu duka. Gaskiya an gudanar da ƙoƙari, Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Kasancewar wato ainihin baƙinmu sun fara halarta, zan tsaya a nan. Sai dai na farko a tsarin shi ne za mu ba wa su malaman mu dama kowanne ya ce wani abu insha Allah tabaraka wa ta'ala kafin wato ainihin cewa komai. Sai dai za mu gayyaci Malam Nasir Muhammad ya buɗe zaman da karatun Alƙur'ani mai girma, ma'ana jawabin malamai da kuma baƙinmu insha Allah da karatun Alƙur'ani mai girma kafin na insha Allah. Haka Malam Nasir, Allah rama zai baka kujera sai ka karanta mana Alƙur'ani kafin su ce wani abu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا.
التكبير. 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 Abokina kuma malamina Malam Muhammad Nasir, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Malam ya karantar da mu wato ainihin ayoyin Alƙur'ani mai girma, Allah ya saka malam da mafificin alkhairi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda lokaci, kai tsaye za mu ainihin
Kalli. Yau, ga shi zai gyara.
Kai tsaye kafin gabatar da har yanzu manyan malamanmu cikin tsarin tun da Allah ya kawo Alarama Muhammad Suleiman, shi ma zai karanta mana wani abu cikin Alƙur'ani mai girma kafin dai shiga taro insha Allah. Arama, ya tafaddal.
خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Takbir. Araba Muhammad Suleiman Muhammad Awal Gwani, Allah madaukakin sarki ya saka ma da gidan aljanna. Kaga guri ya ƙara nutsuwa ƙwarai ai ko? Insha Allah ba tare da bata lokaci ba, kasancewar bakinmu kuma manyan malamanmu da shugabanninmu sun riga sun gabata, muna yi musu barka da zuwa baki ɗaya. Tun farkon mukaddima, malam ɗaya daga cikin limamanmu, Malam Habib Alhassan ya shigo, malam muna maka barka da zuwa. Tare da shi kuma shugaban majalisar malamai na Amar, Malam Idris Ibrahim, shi ma ya shigo wannan zama, muna mai fatan alheri, muna maka barka da zuwa. Bayan haka kuma sai ga tawagar mai girma, wato ainihin sarkin Hausawa, Malam Bashir. Na'am. Na'am. Kafin tawagar mai girma sarki akwai tawagar, wato ainihin akwai ɓangaren shi Alarama Malam Nasir Muhammad, abokina kuma malamina, sannan kuma sai babban malaminmu Alarama kuma liman kuma zaki, Sheikh Yusuf Tahir Usman, wanda shi ma muna mai barka da zuwa. Bayan nan kuma sai ga tawagar su mai girma Sarki Bashir, wato ainihin mai girma sarkin Hausawa, tare da ciyaman na masallacin Khalid bin Walid, Alhaji Salisu Dan Kaso. Alhaji, muna maka barka da zuwa da girma sarki baki ɗaya. Insha Allah za mu fara ba wa shi babban malami na Malam Yusuf Tahir dama ko da minti 3 zuwa 4 ya ce wani abu kafin mu tafi ga matakin manya, insha Allah tabaraka wa ta'ala. A shi Malam Yusuf, ina gayyata ka a wannan zama mai albarka ya aikin alkhairi kuma a sanya albarka a ciki. A takbir.
التكبير. التهليل. التهليل، لا إله إلا الله. التحميد، الحمد لله. Allah ya karɓa mana. Ko in ƙara gwada ku kuma. التكبير. التهليل، لا إله إلا الله. التحميد، الحمد لله. To, domin lokaci, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci.
Gaisuwan wanda ya haɗa wannan fuskokin ya tabbatar da su a haɗe a wannan wuri a ɗakin Ubangiji, wannan last gate, muna fata Ubangiji Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa da sunan babana, a matsayina baba ɗan baba, kuma baba ɗan baba duka, muna fata Ubangiji Allah ya sa albarka abin da aka yi. Ba lokaci, abin da ya sawwaka ya hankuri da shi. Mun san mun riga mun yi irin da Turawa suka ce MISS, ya yi sosai. Muna fata Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Domin lokaci, ka ɗauki rayuwa zai lokaci ne, zamani ne, ba wanda zai ci zamanin wani da wani da nashi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mana albarka. Allah ka yi mana ikhlasi. Allah ka sa mu gama duniyar nan lafiya. Yadda muka taru, Ubangiji Allah ya sa mu taru a gidan aljanna. Ya Allah shine mai gafara, Allah ya gafarta mana. Shine mafi tausayi, ya tausaya mana. Su manyan malamai na da sarakuna da suka halarci wannan wuri da abokanai na wurin gugurmaya, ina fata Ubangiji Allah, wajen da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, wajen da muke daidai kuma Ubangiji Allah ka karɓa mana. Ya Allah, ina roƙonka, duk wanda ta haife mu, ko wane ne uwar da suka haife mu, ya Ubangiji muna roƙonka, muna kaskantar da kanmu, muna tawassali da wannan zaman, da wanda suke a raye da wanda suka riga sun mutu. Ya Ubangiji muna roƙonka kai musu kyautan aljanna, ba dan wani abu ba, dan rahmanka. Saboda haka ba wani abun da zan faɗa. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda aka sauka kuma, Allah tabaraka wa ta'ala, da mu da yara Allah ka tabbatar da su akan musulunci. Ƴan matan mu Allah ka ba su mazaje nagari, mazajen mu kuma Allah ka ba su mataye nagari. Talaucin da ta dame mu Allah ka yi azurta mu. Ya Allah, basussukan mu Allah ka ba mu ikon biya. Wayanda nashi suka rasu Allah ka gafarta mana. Ya Ubangiji ka yafe mana. Mun yafe wanda suka kuskure mana, amma wanda yake so ya musguna mana, ya Allah ka musguna musu a nan. In mun mutu ya mutu, Allah ka yafe mana, ka shigar da mu aljanna. Zaurawa, ai na faɗa wanda ba su da aure. Masu neman aure Allah ka ba su. Zaurawa Allah ya ba ku mazaje nagari. Allah kuma ya ba mazajen mu masu neman ƙara, Allah ya ba su nagari. Na ga shugaba, na ji muryanki, Allah ya saka da alheri. In brief, what I'm trying to say, I don't have much time to say many things. Are you with me? Yes. So I thank Allah subhanahu wa ta'ala for this opportunity again, which we have been seeking for it, but it's today that Allah make it possible. My mothers, sisters, wife, and co-student, and the daughters, I pray Allah subhanahu wa ta'ala to forgive us all our sins. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us among the beneficiary that Allah grant them Al-Jannah. May Allah prohibited us, protect us, and also not allow us to be among the dweller of Jahannam. My sisters, my listeners, the servants of Allah, at this junction, we don't have much time, it's a closing day. The little you heard from me, that is what Allah made it possible for you to hear from me this year. And I thank Allah for those who are in struggle before Allah took their life. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive them. The sitting in life, you need to take it and also learn. Your own time, you cannot use your time and use another person's time. Everybody, at-takbir. Everybody has a time and everything is time. And never think in life, without you, things will not go on. You are fuck up. With you, without you, wallahi, the religion of Allah will continue. We are not the first, we will never be the last. People will come and continue. But what we need, may Allah subhanahu wa ta'ala bless us and give us the sincerity mind to do what we're supposed to do for the sake of Allah. Thank you so much for the listening, and thank you so much for the short statement and the comment from me. But my prayer and our last prayer, as we gathered like this, may Allah subhanahu wa ta'ala make us to gather in Al-Jannah. My scholars and the royals are here. We are in the last days of Ramadan. Remain two fasting with us. With this is three. My brother, my sisters, my mothers, all of us who are sitting down here, we should take it as an opportunity. There are those we start the first fasting with them, wallahi, we did not break with them. And there are those we started with them along the way, Allah took their life. There are those who are going, I never know, either I am among one of them. I don't know. You don't know.
We don't know. They don't know. But whenever death comes to us, may we end up with Iman. This is the little I will say because of the time. Arabic, what we say, Arabic statement or what we call quotation. They say, "Khair al-kalami ma qalla wa dalla." And then Englishman translate it, "A word is enough for a wise." So this is the little you can hear from me.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ولا تكونوا أمثالكم.
التكبير.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء.
التكبير.
فإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
التكبير. I said you are my friend, and you are still a friend. Indeed, a brother who started the struggle. But I will never forget a first man as a Gede man, as a friend for me. Al Hassan Yusuf Tanko Karumu. May Allah subhanahu wa ta'ala took light to his grave. May he continue to rest in peace by the mercy of Allah in his grave. We are in the continue, that is his brother, the twins brother of Honorable Hussaini. May Allah subhanahu wa ta'ala have mercy upon him. Hassan, we struggled, and Malam Nasir came. Before, I'm telling you a bachelor, bachelor, but today is Muhammad Nasir Abu Muhammad. So may Allah subhanahu wa ta'ala reward you. Your wife did not carry your memorization away, so alhamdulillah. So for the time, thank you so much for your what? For your recitation. That also call our attention to know how things are going. If you like, when it is your time, do it perfectly. Do the one that you can do and leave the rest for Allah. But if you did not do it right, wallahi, Allah is there. He is the changer that can change at any time and replace either good with good and replace bad with the good. التكبير. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
التكبير.
Magana da malam. Salamu alaikum.
Allah maɗaukakin sarki ya saka wa babban malamin mu Sheikh Malam Yusuf Tahir da alkhairi. Malam ya yi komai, ya larabce mu, ya turance mu, ya hausance mu. Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi. Kowa ya ji abin da malam ya faɗa. Allah ya maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Insha Allah kai tsaye zan kira shi babban malami na kuma limami na na farko, wanda shine kusan na'ibin shi babban malamin Malam Idris Ibrahim, kuma shine chief imam na ratibi na masallacin Khalid bin Walid da ke wato ainihin unguwar Hausawa a Kano. Kuma malam har yanzu shine sakataren wato ainihin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan gari mai albarka. Malam Habib Alhassan, kana da minti 5 insha Allah ta'ala, kai ma ka isar da sako ga
Ba a ji.
Ko ya yi malam? A to malam kana da eh? Kalli kyamara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, a taƙaice, babu lokacin magana, tunda an ce minti 5, ya kamata kuma mu girmama lokaci. Kaga a cikin minti 5 ban san abin da zan ce ba gaskiya. To daga nasu.
To daga loudspeaker ɗinku ne ba ne, ba haka zan yi ba, ko ba haka ba? To abin da na gabatar dai cewa an bani minti 5, ban san me zan ce ba a cikin wannan ƙananan minti, domin a yanda na gani akwai buƙatar a ɗan abin. Amma dai alhamdulillah, ina gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da wato akwai abin ban ƙaye da na gani. Ban sani ba ko tun farkon karatu haka ake cika ko kuma yau saboda ranar rufewa ne, Allahu ta'ala. Amma dai abin akwai abin burgewa sosai matuƙa yadda na ga an cika. Alhamdulillah. Amma da ya ce haka kuke kullum. Ina muku addu'a ta alkhairi, Allah ta'ala ya ba saka muku da alkhairi da farko. Wato wanda ya ba da lokaci ya saurare ka, ka dasa alkhairi a tare da shi, wannan ya cancanci kai masa addu'a. Ko shakka babu, yan uwa mata na iya cewa sun fi maza ƙoƙarin sauraron tafsiri, ina ganin haka. To wannan Allah ya sa abin da aka ji din tun daga kwanakin da aka fara har zuwa yau ya zama sanadin shigar mu aljanna gaba. Ubangiji ta'ala, na fara da wannan ne saboda wannan dalili. To abin da ya kamata in faɗa, Allah ya sa ya zama abin da aka ji a ciro shi daga inda aka ji a sanya shi a aiki, sannan ne za a samu sanadin shiga aljanna. Don ba sauraron karatun ba ko zuwa wajen wa'azi, wallahi gundarin matsala shi ne aiki. Aiki shi ne. Dan za a iya sauraron karatu, a zo a bada lokaci, a ɓata lokaci, amma aiki ya gagara. To aikin shi ne jin karatu. Allah ta'ala ya kaddara mana yin aiki da abin da muka. Kada ya zo mun ji karatu, mun ji wa'azi, mun yi kabbara, mun yi komai, amma mu koma gidan jiya. Wannan ba ƙaramin asara ba ne. Saboda haka, kamar yadda na ce, akwai abubuwa da ya kamata da yawa faɗa, amma dai na tarar da shi malamin yana ta magana irin gyara da aka yi. Dama karatu ne wanda alhamdulillahi ko shakka babu mun tabbatar da an ci gaba ta hanyar abubuwa wanda shekarun baya kusan ba a yin haka. Kuma a majalisun karatu musamman a nan garin babu wannan yadda ake watsawa a duniya, ba wai a iya Abuja ba ko Najeriya. Saboda haka karatu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma shi malam na iya cewa kamar yana cikin haɗari. An gane? Kuma gaskiya ne, wanda zai fassara Qur'ani kuma duniya ta kalla ta gani, don da yawan mu waɗansu suna bibiya ma a gida. Ko mu da muke dattawa muna hawa social media ne. Eh, gaskiya ne. Wanda ba za mu bari a bar mu a baya ba, tun da ɗan sauran mu. Eh, ƙwarai, ƙwarai. Kar su ɗauka su kaɗai ne yara. Mu ma har yanzu muna abin nan. Duk abin da ake a social media muna da ƙwarewa da wayewa yadda za mu shiga mu ga abubuwan da ake. Ko shakka babu, in ka bibiyi karatu kana gida za ka, kuma lokaci bayan lokaci za ka samu karatu. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ko? To wannan yasa a social media da sauran abubuwa, wallahi sai kaga baka da lokacin sauraron waɗansu abubuwa waɗanda ba karatuttuka ba. Ban san ko an gane ba. Wani cikin manyan malamai na ƙasa da ya zo wajen bayanin rufe karatu ya ce wallahi da masu kallon fina-finan Hausa da irin waɗannan abubuwan da sun san irin daɗi da ɗanɗano da annashuwa da masu sauraron Ƙur'ani suke ji, wallahi ce da sun kai ƙaran masu yan fina-finai. Ban san ko kun ga bayani. Wani babban malami ne wanda Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum wanda ya bayani, ya yi bayani matuƙa a wannan lafi, wanda kuma wannan zan shigo cewa shekaran jiya Allah ta'ala ya jarrabe shi bayan na iya cewa almajiransa da 'ya'yansa sun tafi wani gari a jihar Bauchi wajen yin wa'azi, bayan sun dawo suka samu haɗari. Ina ganin masu hawa social media sun gani, akwai, ina ganin ƙaninsa wanda suka uba ɗaya a take ya rasu, akwai 'ya'yansa duk waɗansu suna asibiti. A taƙaice dai dole za a samu irin wannan, waɗansu za su kalla daga wani wuri kuma za a samu gyara da waɗansu su samu damar yin gyaran, waɗansu ma ba za su samu damar yin gyara ba. To amma dai muna roƙon Allah ta'ala, mun san ba da manufa aka yi kuskuren ba. Kaga muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma ya gafarta mu sauran. A sa'an nan gaba ta biyu, wato shine kamar yadda na ce, wato wannan karatu da aka gabatar, kamar yadda cikin bayanan ɗan uwa Malam Yusuf, dama haka babu wanda zai so ko ya ce shi zai dawwama abu.
Dole ne dama kuma da haka ne ana nan ana yi, ana samun ci gaba. Dama haka muke buƙata. Duk wanda yake aiki na alkhairi so yake ‘ya'yansa su gaje shi, ko ‘ya'yansa waɗanda ya haifa ko kuma ‘ya'yansa a ma'ana, ko haka ake buƙata. Saboda haka amma shi aiki na alkhairi ba a so kawai ka abin nan. To wannan shine irin ci gaban da aka fara samu insha Allah. Wata ran sai ka ga ba mu ba ne mu dama ko da mutuwar ta jinkirta to sai zama ba za ma a iya zuwa ba. Ko yawwa, to balantana kuma akwai mutuwa ne. Kaga dama haka ake so. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya saka masu sauraro, musamman ɓangaren shugabanni da suka yi jagoranci, suka yi kutuba kutuba kai komo. Kamar yadda na ji amma da ya ambata cewa akwai waɗanda dama haka ne cikin wanda za su yi jagoranci dole waɗansu za a ji haushin su ko to haka ne sai a yi haƙuri duk a yafe ma juna. Duk wajen karatu za a samu irin wani lokacin masu sauraro hatta malamin sai an ji haushinsa, ko ba za a ji ba? Dole sai an ji. Kila zai iya shigowa da wata gaba wanda bai kamata ma ya shigo da ita ba, to amma gabar zance ta kama, saboda haka shi ma zai ji haushin waɗansu masu sauraro ta hanyar kila rashin natsuwa ko rashin wasu abubuwa ne da ka iya faruwa. To amma tun da Ramadan ne, in irin wannan ya zo sai a yi na'am, sai a yafe ma juna. Da fatan mu ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Saboda haka dai gaskiya kada ina da buƙatar in girmama lokaci matuƙa, a duk da yake an ƙara ma kuma ni ma yanzu na ƙara, kuma akwai malamai na suna nan zuwa, akwai shi shugaba uban tafiya, shine malam namu gabaki ɗaya, shine chief imam namu, kuma shine gaba ɗaya dai in aka ce uban tafiya an gama. Duk da yake shugaba bai samu zuwa ba, to in yanzu zai iya cike dama sun fi fasaha da iya magana da yadda mutane za su fahimta. Ina fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka kowa da alkhairi, Allah ya sa wannan taro mu taro a gidan aljanna.
A takbir. Mun saurari jawabi takaitacce daga bakin babban malamin Malam Habib Alhassan, Allah ya saka masa da gidan aljanna. Malam kamar yadda ya faɗa, malam ya girmama lokaci saboda abubuwan akwai yawa sosai. Malam, Allah ya saka da alkhairi da kuma ƙoƙarin da aka yi baki ɗaya. Kafin mu tafi, shi babban malamin mu nan, kamar yadda malam ya faɗa, shi gaba ɗaya shi ne uwan tafiya, shi ya kamata ya zama kusa da abin nan. Da haka ina wa malamin Malam Sani duk barka da shigowa. Malam, muna maka barka da zuwa. Kuma insha Allah irin haka ne za mu baka ko da minti 5 malam a isar da sako a wannan majalisi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم.
Wa alaikum assalam.
To shi ke abu na farko da muna mika godiya zuwa ga Allah wanda mun waye gari mun gan kanmu mu musulmi ne. Sannan kuma godiya zuwa ga Allah wanda ko wani hadisi wanda malamai suna karantawa cewa wata rana Sayyidina Abubakar ya je kasuwa, sai ya ce wa mutane, ko kun tsaya nan, ana nan ana raba gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can masallaci. Sai aka bar kasuwa aka shiga masallaci. Inda aka zo sai aka samu al'umma da yawa, daga cikinsu wasu na karatun Qur'ani, wasu na sauraron karatun Qur'ani, wasu na nafiloli, wasu na zikiri. Kaga wannan hadisin ta faɗa kanmu, ko ba haka ba ne? A ina muke yanzu? Muna karɓan gadon manzon Allah kenan ko? To Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sa ya zama dalili a wajen mu shiga aljanna, kada ya zama da wato hujja akan mu mu shiga wuta. Malamai sun yi bayani da yawa a nan, ba suna ɗauki wani dogon bayani ba, sai dai za mu tuna shekarun baya Wanda ke zauna a nan yana karatu shine shugaban namu, Malam Muhammad Adam. Gashi a raye, amma Allah bai ba shi dama ya shigo cikinmu yanzu ya yi karatu ba, saboda jarabawa daga Allah. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, mu yi mai addu'a, Allah ya sa ya dace da magani. Allah ya sa kuma ya zama kankaran zunubi na gare shi. Allah ya sa ya zama kankaran zunubi na gare shi. Mu kuma Allah ya kare mu. Ƴan uwa musulmi, an ce ni da na ce wani abu da harshen Gade. An ce ce wani abu da harshen Gade. Amma da na fi so su ma su koyi Hausa, don da yawa daga cikinmu a Gadawan kenan ba sa jin Hausan sosai, sai dai Turanci da Gade. Da amma su koya Hausa ne yana da kyau, saboda haka da Hausan zai yi ku koya.
وغدا على حرد قادرين.
Allahu Akbar. To, Allah ya samu dace. Malam ya kawo aya. Wato ba cikin masallacin ba ne abin damuwar mu yanzu. Me muka karanta? Bayan da me muka karanta, muka je gida mu yi aiki da shi. Domin aiki shine babban magana, banda malam ya yi magana a nan. Bayan aikin da za a yi da shi, to sa a ɗauki Allah, Allah ya karɓa aiki. Domin mutum zai yi aiki ya tashi gobe kiyama bai da ladan aiki in Allah bai karɓa ba. Saboda haka a duk sanda mutum ya samu kansa, ya yi ƙoƙari aikin da zai yi ko furcin da zai yi, domin shi na aiki ko gangan jikinka da abin da mutum zai furta ya zama in line da abin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya karantar, kuma an karantar gashi har ya zo kanmu. Duk aikin da zaki yi ko zaki yi, in ya saba ga karantarwa ta manzon Allah, to mutum ya tabbatar da cewa gobe kiyama zai tashi ba tare da an karɓa aikin ba, kuma zai samu lada ba. Kaga aljannan da muke ƙoƙarin mu samu, in ba karɓa aiki ba za mu samu aljannan? Ba za a samu ba. To ngwene, isabe agar magana, nke ka ba bene, nke ka ite. Wato, ubo farin ciki ne mana fugarange, iri masallaci be, to bari esi, ko yin mana fugare, ire ni mana daga dinari, ta man, don me da ya man panna na to fugare. To bo mo wa, uwa wunne mene, to ka ga wa da na ga tume. Baya baya da na ga tume, ya mo ko suka pa ya ga suka pa, wato ogenge wa o ga tume gwe, inu zu gure sinya pa ja wa ga gbada gbada. No, gwe ni ga tume gwe ya matene. Sannan, iri masallaci me, ba malama ba dan da mate, a fugare, Uno saka nan bara, ko wara karatu kuma ra.
Ba wasu nan bayan ka.
To ku hujja, akwai abubuwa kamar haka wanda a addinance, a ibadance, an haɗa maza da mata a kansa, wanda yake wajibi ne akan maza, wajibi ne akan mata. Neman ilimi da kuma basiran ilimi da ɗaukakan ilimi yana kan kowa, musulmai da maza da mata. A ba da ya ce tare da Hausa kuma na kuma ko. So ilimi, obu dole, nurutuka baroro, obu dole, nurutuka bengene, ibe ya ba ko. Kuma anya kinya me, nya me ba da ge ba da nye, wato juska pa gwatara, sinye ye ga ko. Ogete, o mana ma fo pake, ba a ku ni ate, ko ye gime ze bara, nya sambara ga dara, kuma nya ma te, ye ge ga ko kana, sannan kuma nya ma banna ne, sannan nya pa, uzo kure, sinya pa nya wa ga msensere, wura yi we nyeme, du duniya me, daga kanya ga ge, tuzu kanya ga zo, daga wato je kanya ga de, ne guje ka binyi ne te ijabi kenan. Nyina da, sinya pa jwa bambanta, nono me wa mara karatu atene. To gete, ma jawo hankali ram, nene ne, to ya dike na mara karatu. Ba yi ba dan dan mai kare iya wazi ya ga gam. To nya mara karatu sinya pa wazi ma, kafin ya gano kan sinya pa je, tushe da gige, ina be ya gina mo ate. Aba ba ga dara, ko ya bana mo ba da ga da ga te nya dara, na ba kiri ba musulmi go. A'a, ka ga tara, do me ya nya da na ga tume.
Ba da lokaci ba ba gite wa ganja gagagara. Saboda haka mana mai genge ba mai wute suka fanya gigi maka kuma ne kuma wa sanadi ya waga bada bada mu zai ube. Abinda muka faɗi a nan, tunda malam ya ba mu cewa mu yi dama, wato mu lura da lokaci, ba lokaci ba ne wanda yake mai nisa. Amma to kowanne daga cikin mu in ana karatu to a kara a dage, domin ibada ba a yi shi da jahilci, aljanna ba a samun sa da jahilci, sai an yi ilimi. Bayan ilimi din ka yi aiki da shi, bayan aiki din suka roƙi Allah, Allah ya karɓa wannan aiki. Amma kawai ka ce da cewa ai tunda na zo na ji wa'azi shikenan, eh, yana cikin sassala wanda mutum zai iya samu aljanna. Amma ki koma ko ki koma ki je makaranta ki yi karatu, shi ne mafi a'ala ga al'umma musulmai maza da mata. A nan zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.